أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan karo da muka zo, za mu ci gaba da bahasi kan sunayen Ubangiji Maɗaukakin Sarki. A maganar da ta gabata ko bayanan da suka gabata, mun yi nuni da kalmar Allahu, wanda yake ake ce mishi lafazin Jalal, wanda yake shine mafi ɗaukakan lafazi. Sannan muka bayani kan Ar-Rahmanir Rahim, cewa rahamar Ubangiji, rahmaniyarsa ta mamaye komai, kuma iyakacin abin da kowane mutum ya riƙa zai samu ci gaba. Sau da haka Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya sanya rahamarsa, ya kuma sanya sababan samun rahamarsa, kuma duk wanda ya riko da ita, mumini ne ba mumini ba ne, ya imani da shi bai imani da shi ba, zai samu rahama. Ɗinnan tana iya zama ta shari'a ce, ta sanya sauko da sakonsa ga domin shiryar da mutum. Tana iya zama kuma rahama ce ta halitta. To, a yau za mu yi bayani kan suna Ubangiji Almalik da Alkudus da Assalam, idan lokaci ya ba mu dama a cikin wannan 'yan mintuna da muke da su. Da farko muna iya cewa Almalik shine wanda yake yana mallakar komai kuma ba mai mallakarsa. Ubangiji Subhanahu Ta'ala shine wanda zatinsa da sifarsa suka wadatu daga dukkan wani samami, shi yasa ya zama Almalik. Kuma dukkan wani samami yake bukatarsa, babu wani samami da yake wadatuwa da shi daga barinsa a zati ko a sifa ko a samuwarsa a ta farko ko kuma a wanzuwarsa. Don haka komai daga Ubangiji yake, don haka duk wani abu mallakarsa ne, kowane irin abu ne, amma shi ya wadata daga komai. Wannan shine Almalik. Wani lokaci idan muna nufin Almalik da wannan ma'ana, bayan da za a yi bawa ya samu wannan dama. Amma ya bawa zai zamanto ya samu sifantuwa da sunan Almalik? Shine ya wadatu daga mutane ta wata fuska. Misali, wanda ya wadatu daga mutane su shiryar da shi, kamar annabawa da wasiyan annabawa, sun zama suna da mulk, sun zama malik ta fuskacin shirya, wato su ba wanda zai shiryar da su. Na'am, ta fuskacin Ubangiji su bayan Almalik ne, amma ta fuskacin sauran mutane su kuma Almalik ne, wato sarakuna ne akan wannan jani, ma'ana sun wadatu daga shiryar da su. Mutumin da ya fi kowa kuɗi misali, ko kuma mai kuɗi wanda yake baya wadatuwa daga wani ya ba shi wani taimako na kuɗi, ya zama Almalik. Jagoran da yake ya fi kowanne iko da kudura da iko da mulki a cikin gari, kamar masu mulki, ya zama malik ta fuskacin mai iko, wato ba wanda ke tafi da shi, ba wanda ke tafi da lamuransa, shi ne ke tafi da lamuran kowa. Wannan shine ba ya samu wannan. Amma wanda ya fi kowa dacewa da kalmar suna Almalik shine wanda yake tafi da rayuwar ransa, ya mallaki fushinta da yardarta, ya sanya ta ba za ta iya saba Ubangiji ba, ya kuma tilasta ta wajen bauta Ubangiji. Wannan shine wanda ya mallaki ransa. Wannan shine hakikanin malik. Wannan shine hakikanin bawan Almalik. Idan muka duba, za mu ga rutubar annaba, daraja annaba da waliyan Allah, ita su suka fi kowa zama masu iko, masu mulki, saboda mai sun salladi kansu, sun hana ta sabo, sun kuma tilasta ta kan bin Ubangiji. Da wannan sai suka fi sauran bayi, sai suka musu ne hakikanin masu mulki. Hakikanin mai mulki shine wanda ya mallaki kansa, ya hana ta sabo, ya mallaki kansa, ya sa ta biyayya da yin ayyukan alheri. Amma Alƙuddus, Alƙuddus shine wanda ya tsarkaka daga dukkan tawaya, wanda baya iya samun tawaya ta kowane ɓangare, kuma ba a iya suranta masa tawaya ta kowane ɓangare. His da khayal da waham, dukkan tunani na ƙwaƙwalwa da surori na ƙwaƙwalwa da sake-saken zuci, dukkaninsu ba za su iya sifanta shi ba, ba kuma za su iya jingina masa wani tawaya ba. Ba kawai tawaya ba, hatta da kamalar su za su kore mishi ita.
Kamalar mu ta koru ga Ubangiji, domin kamalar mu a wajen Ubangiji ta waya ce, mu iyaka ne. Ko a bisa al'adu, misali mutum ba zai ce sarki sarki ba wanzami ba ne, wannan wulakanci ne ga sarki a bisa al'ada. Saboda sarki dama ba wanzami ba ne, ba masaki ba ne, ba mafarauci ba ne. Saboda ce kun ga sarki, sarki fa ba mafarauci ba ne, ko kuma sarki ba masaki ba ne. A bisa al'ada ba a cewa haka, saboda me? Dama an san ba masaki ba ne, ba wanzami ba ne. Sarki ba mai kwasar kashi ba ne, sarki ba mai gyaran kwata ba ne. Daman bisa al'ada an san wannan. Al'adance ana ganin shi kamar wulaƙanta sarki ne faɗin wannan kalma. To haka ma Ubangiji subhanahu ta'ala, wannan misali ne muka bayar don kusanto da tunani. Haka ma Ubangiji subhanahu ta'ala ba zai yiwu ba a jingina masa tawaya, a jingina masa kamala. Saƙa da wanzanci kamala ce ga wanzami, kamala ce saƙa ga masaki. Sharar titi kamala ce ga wanda yake sharan titi, amma ga sarki ba kamala ba ce. To wannan shine misalin da muke so bayar. Haka ma game da Ubangiji, kamalar mu, misali a ce wani malami ne, ilimin mu ba shine kamala gun Ubangiji ba. Ilimin mu a wajen mu kamala ce, amma Ubangiji tawaya ce, domin ilimin mu yana da iyaka. Dan cikin cokali ne an kwatanta da teku, bai je ko ina ba, gaba ɗayansa daga Ubangiji subhanahu ta'ala yake. Saboda haka ba zai yi ba a haɗa. Shi yasa ainihin Kuddus, wanda ya samu ilimi Kuddus, wanda ya samu Kuddusiya, shine wanda ya kore Ubangiji subhanahu wata'ala dukkan wata tawaya da dukkan wata kamala ta bayi, ya kore masa dukkan wani abin da yake gani kamala ne daga bayi. Amma assalam, assalam game da Ubangiji shine wanda zatinsa ta kuɓuta daga dukkan wani aibi, ayyukansa suka kuɓuta daga dukkan wani sharri. Bayan da za a samu aibi ya zo daga gare shi zuwa ga wani, domin ba shi da aibin. Bayan da za a yi sharrinsa daga gare shi ya zo zuwa ga wani, domin ayyukansa ba su da sharri. Saboda haka domin zatinsa dukkaninta alheri ne, zatinsa dukkaninta kamala ne. Saboda haka sai zama assalam. Dukkan bawa da ya kuɓuta daga aibobi to sai zama salam. Wanda ya kuɓuta daga sharri kuma baya sharri ga mutane sai zama salam, ma'ana ya zama Abdussalam. Bai zama assalamu ba, amma ya zama salam, ya zama kuma Abdussalam. Yauwa. Saboda haka Ubangiji subhanahu ta'ala ma daga cikin hikimarsa ya sanya musulunci suna na aminci, salam, wato addini da ya kuɓuta daga dukkan aibi kuma ba shi da sharri ga wani. Alheri ne gaba ɗayansa da za a kiyaye shi a duniya, da za a imani da shi, a aiwatar da shi, da duniya ta fuskanci alherin da ba ta taɓa samu ba a cikin samuwar ɗan adam. Idan mutum yana so ya siffantu da wannan sifa ta assalam, shine sai ya kuɓuta daga dukkan algush da hassada da nufin sharri ga mutane. Wanda yake son aminci ga mutane, yake son mutane su kuɓuta daga dukkan sharri, yake kuma kuɓutar da mutane daga dukkan sharri, yake kuɓutar daga mutane daga aibobi, yake kuɓutar da mutane daga dukkan irin wani abubuwa, shine assalam, shine salam, shine bawan assalam. Idan ya kuɓuta daga aibobi, gaɓoɓinsa suka kuɓuta daga aiwatar da sharri ko sabo, kuma wannan ya zama a siffarsa, to shine waɗanda daga cikin bayan da za su zo Ubangiji da zuciya salim. Illa man atalla bi kalbin salim, wanda ya zo Allah da zuciya salim, kubatacciya. Shine suke cewa wa huwa salam min al-ibad al-qarib min wasfihi min as-salam al-mutlaq al-haq. Shine assalam daga bayi wanda yake siffarsa tana kusanta da siffar assalam na wanda yake saki ba kaidi, shine assalam, shine Ubangiji wanda ba shi da wani cakudo, la mashuba, babu wani kufai, babu wani cakudo da aibi Da alheri tare a cikin sifarsa, shi kubutacce daga dukkan aibi. Saboda haka idan mutum ya zamanto salam ta same shi, sai ya zama ba shi da aibi, ya kuɓuta daga aibi, kwakwalwarsa, tunaninsa, zuciyarsa sun kuɓuta daga aibi. Ba zai yi ba hankalinsa ya zama ƙarƙashin shawarsa, hankalinsa ba zai zama ƙarƙashin fushinsa ba, hankalinsa ba zai zama ƙarƙashin sarransa ba. Sai dai hankalinsa ya zama shine ma zai juya da fushinsa, shine zai tafiyar da shahawarsa, shine zai juya lamarinsa, sai ya zama assalam, kubutacce. Idan da mutane sun ga wannan mutum, sai su ga mutum wanda tabbas sun kuɓuta daga sharrinsa, kuma shi ma ya kuɓuta daga sharrinsu idan su ma suna da assalam. So da haka hikima ce babba ya wannan suna assalam a cikin sunan Ubangiji subhanahu ta'ala cikin mutane ta hanyar yaɗa sallama. Sallama muhimmi ce, ita ce matakin farko. Ita sallama matakinta na sama shine aikace, matakin da ya fi na aiki sama shine a sifa. Yaɗa ta da baki, ya kuɓuta aikace, ba wani mutum da yake samun sharri, baya kowa hasada, baya kowa algoshi, baya kowa mugunta. Zatinsa ta zamanto kubutacciya daga wannan, sai ya samu hasken Ubangiji tattare da shi, ya zama mafi kamalar bayi. Shine mataki na sama. In Allah ya da wannan za mu dakata, sai kuma lokaci za mu ci gaba da wasu sifofi. Don nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.